Fa asiri ya bankaɗu ga masu jiran ci gaban labarin Puff Daddy, wato P Diddy. To fa ga update ya zo. A halin yanzu mutane 120 sun bayyana wanda suka ce P Diddy, ko in ce Puff Daddy, ya ci zarafinsu, kuma har yanzu sun maka shi ma a kotu. Ta inda abin zai baku mamaki, domin lawyer da ke wakiltar waɗannan mutanen fa ya ce ba shi kaɗai yake wannan aika-aika ba. Lawyer ya ce idan har ya buɗi baki kira suna fa, to fa abin zai baku mamaki, ba ku ji kaɗan daga cikin furucin lawyer ɗin.
But the names that we're going to name, assuming that our investigators confirm and corroborate what we've been told, are names that will shock you. They will be revealed when that particular individual case is ready to be filed. They already know who they are.
Kamar da kuji ya ce sunan zai ba mu mamaki. Labarin da na gidan jaridar Fox News sun wallafa shi ne fa an taɓa gayyatar yariman Ingila, wato Prince Williams da kuma Prince Harry, zuwa wajen fatin nan fa, amma sun kauce bullet ɗin. Wannan lawyer ya ƙara da cewa cikin mutane 120 da suka buƙaci ya wakilce su a kotu fa akwai ɗan shekara 9 lokacin da aka yi wannan aika-aika. Sannan kuma wasunsu da suka je asibiti an gwada an ga cewa akwai ƙwaya, wato an musu lalurar ƙwaya kafin an musu wannan aika-aika. A halin yanzu fa mutanen gari suna faman kiran mutanen Nollywood da kuma music industry inda ake tunanin cewa da su aka yi wannan aika-aikar fa. Kamar ta gani, Elon Musk da kanshi ma yana cewa to mutane nawa ne a cikin music industry ɗin nan suka san wannan abin yana faruwa suka shiru? To shi kanshi Elon Musk ɗin da ya tambayar bai kuɓuta daga zargin mutane ba, domin suna cewa ba kai ka ce Diddy ya tambaya taimake ka sai Twitter ba? Sai kuma yawo da ake da hoton su tare kamar yadda kuke gani. Cikin celebrities ɗin da ake zargin da cewa sun san abin suka shiru ko akwai Kardashian, akwai Ash, akwai Justin Bieber. Kai, wani list ɗin ma na ga ana zargin su Beyonce da Jay-Z da sanin abin suka shiru. A Afirka mu, ko in ce Najeriya mu, wasu na ga har hoton Burna Boy ake yawo da shi. To ba abin tambaya a nan shine, a cikin celebrities ɗin da ku sani, shin wanne kuke ganin da cewa ya sani ya shiru? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.